Yana da kyau a ce an yi gaggawar yanke hukuncin da yake a ƙasar Nijar a dangane da wannan tsohon shugaban ƙasa a Muhammad Bazoum da kuma shi kansa Muhammad Isufu akan abubuwan da yake aikata wa ƙasar Nijar ɗin. To kafin dai mu je cikin labaran tsindin gadan-gadan, ku fara biyo mu da subscribers haɗe da danna mana ƙararrawar sanarwa AMD TV Hausa, wanda yakan ƙara mana ƙarfin gwiwan ci gaba da kawo muku labaran masu sauraron mu na yau da kullum. Hakika dai za a iya cewa wai ta faru ta ƙare ƙurunƙuskan ɗan ɓera, yayin da ake ƙoƙarin yankewa Muhammad Bazoum hukunci, yayin da waɗansu 'yan ƙasar suka fito da irin nasu batutuwan a dangane da waɗanda ma aka kama ba Bazoum ba. A lokacin da gwamnatin mulkin sojan ta zo ta tattare kowa ta kafa tata gwamnatin a cikin ƙasar, wanda aka bawa wannan gwamnati ta Abdulrahman Tchiani dama da kuma umarnin ganin cewa yana da kyau a ce ya duba wannan ƙuduri na mutane wajen ganin cewa ya hukunta Bazoum daidai da abin da ya aikata. Wasu kuma daga ɓangaren gefe ca suke fa lalle dole ne a saki Muhammad Bazoum, tunda dai an riga da an gama mai abin da za a yi mai, an raba shi da mulki, an raba shi da farin ciki da jin daɗi, an raba shi da cikin iyalansa. Menene abin da ya fi wannan muni da za a yi wa ɗan adam ya tozarta ko kuma ya jawo shi? Tunda har sojojin sun samu nasarar haka, yana da kyau a ce sun sake shi ya ci gaba da hada-hadarsa ta yau da kullum kamar yadda ya saba. Wataƙila idan ruwansa ne ya gyara, wataƙila zai gyara idan lokacin da demokaradiyya za ta sake karɓar gwamnati a hannun Nijar ta zo, to fa lalle a hannun sojojin Nijar ta zo, to fa lalle babu shakka a lokacin sai shi ma ya ƙara fitowa domin a dama da shi. Idan kuma ba haka ba kuwa, to lalle sai dai ya haƙura ya ci gaba da rayuwarsa kamar yadda ya saba a baya lokacin da babu mulki. A ɓangaren Muhammad Bazoum kenan kiran da al'umma suke, sai a ɓangaren waɗanda aka kama tare da Bazoum, su ma ana cewa ya kamata a sako su daga irin ɗaurin da aka yi masu domin su ci gaba da rayuwarsu kamar yadda suka saba. Bakin cikin su dai kada Nijar ta ci gaba, to yanzu kuma Nijar ɗin ta fara ɗaukar hanyar ci gaba. To kaga kenan iya wannan bakin cikin aka bar su da su, to fa lalle babu shakka ya tabbatar da cewa wannan bakin cikin ya isa ya hallaka su har lahira idan dai har ba sa ƙaunar ganin cewa Nijar ɗin ta ci gaba daga dukkanin waɗansu matakai na samun ci gaban da tattalin arzikin ƙasar ta Nijar. Sai kuma Muhammad Isufu, wanda ake ganin yana aikata wa ƙasar Nijar ɗin ba daidai ba a matsayinsa na ɗan gudun hijira daga ƙasar Nijar ɗin, kama daga lokacin da sojan ƙasar ya karɓi mulkin ƙasar. Wato dai Janar Tchiani, tun daga lokacin da ya karɓi mulkin ƙasar Muhammad Isufu ya fara wasan guje-guje haɗe da zuwa ya ba wa makiya waɗansu sirrika akan ƙasar Nijar ɗin. To masu mu na yau da kullum, duka duka wannan kenan shine labarin da muke ɗauke da shi a dangane da ƙasar Nijar ɗin da kuma irin matakan da ake so a ɗauka akan waɗanda aka yi wa juyin mulki ɗin. Ku ci gaba da biyo mu da comment da liking AMD TV Hausa, wannan yakan ƙara mana ƙarfin gwiwar ci gaba da kawo muku labaran masu sauraron mu na yau da kullum a dangane da Nijar da kuma abin da ya shafi ƙasa duka.